Yakubu Musa. Ni na zaune a kwanan Toro. Eh, mun je yin kidnapping ne aka kama ni. Eh, gaskiya da muka je gidan san ne, garin za mu kama shi, shine sai ya sare ni a fuska. To da aka je za a kama shi, ba a samu aka kama shi ba, sai aka kama matansa. Daga nan kuma da muka tafi da matan, daga nan ne kuma sai na tafi gida. Zan je in yi jinya a gida. Da na je zan yi jinya a asibiti, to nan ne 'yan sanda suka je suka kama ni. Mu kamar mu shida ne. Eh, to gaskiya wanda suka shirya tafiyan ne gaskiya ni ban sani ba. Don saboda sun kira ni ne kawai suka ce in zo in raka su, za su je su yi wani aiki ne. So, na? Ban tambaye su ba. Sai na bi su. Sanda muka je sai suka ce mun ai daga aikin da za mu je mu yi. A ban canja ra'ayi ba, haka na bi su. A'a. Abin da ya sa gaskiya don saboda na riga da na je, su suka biya mun kuɗin mota, ban da kuɗin motan da zan koma. Eh, to gaskiya ni tun da na ji ciwon daga nan ni sai na tafi, ban san nawa suka nema ba kuma ban san nawa suka karɓa ba. Ba a bani ba. Ba mu haɗu ba, ni da na koma na je asibiti, to nan ne aka kama ni. Gaskiya na yi nadama sosai. Duk da dai dama ban taɓa yi ba. Wannan ne karon farko kuma na yi nadama sosai. Ina neman da Allah gwamnati ta yafe mun daga wannan, in sha Allahu zan yi ƙoƙari in cire wannan ra'ayin a cikin zuciyata.